Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Idris Bambariya, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Gani nan tare da shahararren ɗan damben nan na gefen Jamus, wato Dogon Messi, wanda ya buge Dogon Dogo, ya buge Garkuwar Cindo, kuma ya ci Gurmaɗa da yawa. To amma kwasam sai aka ga wannan satin, yaya damben ka ya canza tsakaninka da Songom? Aka ga a turmi na ɗaya, na biyu, Songom ya buge ka. Me yake faruwa ne?
To, da farko dai assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta Laraba. Muna godiya ga Allah. Wannan wasa, ai wanda ya ga wasa ciyaman ya san an yi wasa, ko ba haka ba? Dama duk wanda ya san wasa na ya sani ban jira ba, dan ƙwara a yi ta kawai ta ƙare, mai rabon bara ya kaya, ko ba haka ba? To shine kawai an riga an yi wasa, Allah bai kawo min nasara ba, kuma na gode wa Allah, ko ba haka ba? Amma a tara gaba ai ya san kowa ya.
To, Dogon Messi, yanzu gashi ƙungiyar jihar Nasarawa, wato ni mai magana Idris Bambarewa, na sa muku kuɗi da kai da yar mage baki daɗin goyo, ₦1 har ₦100,000. A ya kake ganin damban ku zai kasance da kai da yar mage a wannan sati?
Gaskiya ne, wannan damban dama ai an saba ciyaman. Wannan damban gaskiya za a yi dambe mai kyau. Yayin haka yan kallo, iyayen gidanmu, a tuwa a tururuwa za a kalli wannan damban na. An kwana biyu ba a yi ba, kuma ana dambe mai kyau tsakanin wannan damben. Duk wanda ya sani nan ma ba a duro, dole sai wani ya faɗi. Mu damben mu ba a duro.
To gani suke, ka san su masoya ko da yaushe suna son mutum ya zamanto cewa yake yana cikin nasara.
Gaskiya.
Kana ganin wannan satin, tunda ka ɓata wa masoyanka rai, kana ganin wannan satin kana iya faranta musu rayuwa?
To dama Allah na tuba, astaghfirullah, ai su sun sani in dai zan faɗi yau, ni ma Allah ta gobe zan buge, kuma kafin ma na faɗi na buge.
Dogon Messi, Dogon Messi.
wane ne kai, kafin na faɗi na buge ka.
Dogon Messi, kana da masoya a faɗin duniya gaba ɗaya. Ga shawaran da kungiyoyi suke badawa akan maganar shaye-shaye. Me ya kamata ka gaya wa 'yan uwanka 'yan dambe? Ya kamata a rage shaye-shaye, saboda idan mutum ba zai shaye-shaye ba, ina ganin zai biya ma masoyan shi buƙata. Wani shawara zaka ba kanka da kuma 'yan uwanka 'yan dambe?
To gaskiya wannan babban al'amari ne ciyaman, ko ba gaskiya ba? Saboda ka san shi shaye-shaye wani babban abu ne wanda a hankali a hankali yake shiga cikin mutum. Kuma ba a barin shi kai tsaye, sai wanda sai
Amma ni gani A'a, gani nake duk wani abin da na sa kaina ni ina yi, idan na ce na bar shi, gaskiyan magana na bar shi.
Eh mana, dole ne ai, tunda ba a haife ka da shi ba. Amma dole ne mu dai muna ragewa. Kamar ni yanzu ni dai ina ragewa gaskiya, in ba da daddare ba ban fiya wai in zo ni wannan shaye-shaye. Kamar ni yanzu sun ina ba mu abokanai shawara su ma.
Dogon Messi, ko da daddare amma daure mana a bar shi gaba ɗaya, tunda yanzu Doka ne ta zo daga ƙungiyoyin damben Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk wani ɗan dambe da yake Najeriya, in yana shaye-shaye ma, an ba mu go ahead mu kama shi a kulle shi kuma a gurfanar da shi gaban kuliya.
Gaskiya ne.
To kana ganin wannan dokan in aka fara a kanka, zaka ga cewa an maka adalci?
A to doka ne mai kyau mana, tunda dai ba ni ba Ni yawwa, ba ni kaɗai ba ne ba, ko ba haka ba?
Na soyayya ne ko? To.
Kuma an yi wannan abun ne don mu gyara, ko ba haka ba? Kuma in Allah ya yarda za mu gyara shaye-shayen namu bari gaba ɗaya, albarka annabi, tunda ba da shi aka haife mu ba. Mu da yanzu ma mun rage.
To wani albishir zaka ba masoyanka?
Ya albishir, to kawai kowa ya ci ko aljihun shi dan ba ne dai ciyaman, ga fili nan dai ran Lahadi dai ya an yi ta, yawwa, ajan ka ne, ba wani wai keja ko wani abu.
To game da dambe na biyu tsakanin Songom da shi da Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda, kai a matsayinka na Jamus, ina ka ba nasara?
Gaskiya mu ai ko ina dama mu an san nasara ta mu ce. Mu ko ina, duk inda muka fito nasara ta mu ce. In ba mu samu ba ne ba kawai muke haƙuri, amma mu tare da nasarar mu muke yawo. Amma in ba ta bullo ba sai mu haƙuri in muka fito fili. Ai Jamus da ka sani, Alhassan kamar ya wuce da shi ne cikin minti 1 ban Allah ya.
To mun gode, Dogon Messi kenan daga gefen Jamus, inda muke tare da shi a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State, inda za su yi dambe da shi da yar mage baki daɗin goyo a cikin wannan gida. Kar ku bari a baku labarin wannan wasa da za a gabatar a wannan sati. Wasa ne fa mai zafi fa, dukansu kowa bai da haƙuri. Saboda haka masoya kallon damben gargajiya, kowa ya zo. Dogon Messi ya ce kowa ya zo ya ci ko aljihu, saboda ranar yayi alkawari zai faranta muku rayuwar zuciyanku.
Ba kowa.
To me zaka ce daga ƙarshe?
Daga ƙarshe zan ce ba kowa da guda ma da kudawa, ba wani wanda muke jin haushi. In dai dan ba ne ka buge mu, mun buge ka, ba kowa.
Ko gaban Songom zaka faɗi haka?
Waye Songom? Dan yaro da ya taso kwanan da ya tambayi manyan shi su Mai Takwasara su.
To ai Dogon Dogo yana nan yana shirye-shirye akan kakan zai zo ya rama wannan kisa da kamishi.
Ai shi wannan fansan nashi yayi ya kisa biyar ba ciyan.
To masoya kallon damben gargajiya na faɗin Najeriya gaba ɗaya, diye diye zuba Kaduna,
Ko ina.
Nasarawa, Kogi, Neja.
Gwagwalada, ina ne duka muna gayyatar mutane.
Gwagwalada. Dogo Messi ya ce mutanen Gwagwalada nashi ne.
Gaskiya.
Ya ce yana gayyatar ku gaba ɗaya.
Muna ganin ku duk sati, gaskiya ne. Kuna iya bakin Muna godiya.
To mun gode, sai kun zo.